Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Cutarwa kashi na 47. Nur ta dawo falon da plate da ƙaramar wayar Ummi a hannunta ta ce, "Yayi Ummi, ga mutuniyarki indomi mai yaji da kifi. Yayi Salim ne za su zo." Ummi ta kalle ta ta ce, "Wani Salim ɗin?" "Yayin MD mana." Da mamaki ta ce, "Ya aka kika sani?" Sai kuma a ɗan diririce ta ce, "Yaya Rehan ne ya gaya min." Ummi ta ce, "To Allah ya kawo su lafiya. Me za mu girka musu?" Nur ta ce, "Zan musu abinci, amma ki koma ɗaki ki kwanta, kar ki ce warin girkin zai saki amai." Ummi ta tashi tana murmushi ta ce, "Yau wata waje na, shi yasa nake son ki umma na. Bara na je na yi wanka na kintsa kafin su zo. Kar su zo su same ni a haka. Kalli kaina, ko taza babu. Na fi kwana 3 ban taje ba. Jiya MD har da jona hand dryer wai zai taje min, na ce ba na so da zafi, shine ya ƙyale ni." Nur ta ce, "Oh, ya hai Ummi soyayya da daɗi ko? Ke ban da wannan abin da ya faru na ga yana son ki, ba kwa faɗa. Amma anti Inta da wayo na fa lokacin da mijinta Salim yake zuwa suke shan soyayya. Amma yanzu kullum cikin faɗa kamar abokiyar gabarsa." Ummi ta ce, "Wa ya ce miki ba ma faɗa? Babu wata soyayya da za a yi zaman aure babu saɓani a ciki. Sai dai ya danganta da yadda aka gina soyayya. Idan har ta gaskiya ce kuma an fahimci juna, ko saɓani ya zo za a warware cikin sauƙi. Ni kaina MD ba dan yana so na ba, kuma mutum ne mai fahimta. Da laifukan da na masa a kwanakin nan, wani zancen ake ba wannan ba. Shi yasa ko mun samu saɓani nake duba alkhairinsa, ba na taɓa masa hukunci da laifin da ya min." Nur ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni wallahi soyayya da ba a faɗa nake so, idan muka yi faɗa kuka zan yi." Ummi ta yi ta dariya, ta ce, "Sai ki tafi littafi ko fim ko kuma tatsuniya. Na san za ki samu da ba a faɗa. Bara in shiga daga ciki." Nur ta yi shiru tana zancen zuci. Ita har ga Allah ta fi son a yi soyayya babu faɗa. Daga yin wanka Ummi ta ji sanyin AC, ta kwanta ta hau bacci a ɗakinta. Nur ta zage tana ta gyaran gida. Ta iya aiki sosai saboda zama da Ummi. Ta gama aikin ta shiga ta yi wanka, ta sa wata ‘yar doguwar riga da ɗan kwali. Ta dawo falo tana shan lemo mai sanyi. Ba ta daɗe da zama ba aka buga ƙofar falon. Ta tashi ba tare da ta tambayi waye ba ta buɗe ƙofar. Kallonsa ta tsaya tana yi tana murmushi. Hannunsa ɗauke da manyan kulolin abinci. Ta ce, "Sai yanzu? To koma mun yafe." Alama ya mata da ido ya tura ƙofar sai ta ga Hajiya a bayansa. Da sauri ta nutsu. Ta durƙusa tana gaishe ta saboda ta shaida ta. Ta karɓi kayan hannunta suka ƙarasa cikin falon. Hajiya ta ce wa Nur, "Kamar na so na gane ki." Salim ya ce, "Ƙanwa Ummi ce." Ya kalli Nur ya ce, "Ga Hajiya, in faɗa mata mai kika ce a kanta?" Nur ta yi saurin kallonsa tana zara ido sai ta girgiza mai kai. Hajiya ta kalle shi ta kalle ta, ta ce, "Laifi ne mata?" Ya yi murmushi ya ce, "Hotonki ta gani a wayata ta ce na san ki?" Na ce, "Eh, ‘yar uwanmu ce ki. Wai ranar bikin Siraihan tana ta kallon ki, wai kwalliyarki ta yi mata kyau. Gashi kin iya turanci, kina magana kina turanci. Har gwada magana ki ta riƙa yi, ko ba a yi ba?" Kamar Nur za ta nutse a wajen, ta sunkuya da kanta tana hararsa ta ƙasan ido. Hajiya ta yi dariya ta ce, "To ai da sauƙi tunda ba laifi na mata ba. Ina ummin ne?" Duk da Nur ta san Ummi bacci take, ta tashi da sauri ta ce, "Bara na kirawo ta." Har ta bar falon kallonta yake yana dariya. Hajiya ta ce, "Wai ya aka yi har kuka saba da ita haka ne?" Ya gyara zamansa ya ce, "Ina ganin ta a nan gidan, sai kuma lokacin da aka samu matsalar nan ta su Rehan, da na je gidansu ita ta gaya min. Ta wurinta na riƙa samun information ɗin da na samu Ummi a can garinsu. She is very funny, kawai tana bani dariya." Hajiya ma ta yi murmushi. Nur ta dawo falon, amma ta laɓe bayan labule ta ce, "Na duba bacci take." Ta gudu ta koma kicin. Ta haɗa musu ruwa da fruit, amma ta kasa fitowa don tana jin kunya. Sai a yanzu ta fuskanci Hajiya mahaifiyar Salim ce, don suna kama sosai. Saɓanin da da ya ce mata ‘yar uwarsu ce. Da kyar ta dawo falon tana sunkuyi da kai, Hajiya ta ce, "Ya sunanki ne?" "Mariya, amma ana ce mini Nur. Maman Ummi aka yi wa takwara, aka saka min sunanta." Hajiya ta ce, "Masha Allah Nur, kar ki damu da abin da ya faru, rabu da shi. Bara mu tafi, ga abinci mun zo wa Ummi da shi, na zo na ƙara duba jikinta ne." Nur ta ce, "Dan Allah kar ku tafi, bara in tashe ta." Hajiya ta ce, "A'a, ba sai kin taso ta ba." A nan suka ji muryar Ummi tana cewa, "Hajiya sannun ku da zuwa, wallahi bacci ne ya kwashe ni." Nan suka dasa hira tsakanin Hajiya da Ummi. Salim ya fita, Nur ta bi bayansa.
Yana tsaye yana waya ya ji muryarta tana faɗin Allah ya kama ka. Yawayawa ya ce da na me? Ashe mamanku ce. A kanwa Alhaji ce. Nur ta ce wallahi mamanku ce. Shi ne ka gaya mata abin da na ce ko? Din na ji kunya. Salim ya dariya ya ce lasbon. Ta ce ba wata lasbon, wallahi ka bani kunya. Ya yi dariya yana kallanta, ‘yar ƙarama da ita sai baki. Ka san me? Babanmu ya yi aure fa. Ya auri baba yayi Ummi. Mamanmu sai fitina take yi a gida. Ni ko ne tahowa ta nan. Aikin kyauta. Ba kyau kallon manya idan sun samu saɓani. Sai kawai ta sa hannu a aljihun rigarsa, sai ga kwalin sigari. Ta ce baka daina ba ko? Ka ce mun fa ka daina. Ya ɗire ce me yasa baki da kunya ne? Dan kin ga ina miki dariya kika saka min hannu a aljihu? To ai ba kuɗi na ɗauko ba, kuma ka ce mini ka daina. Hannu ya kai ya karɓa, ya mai da kayansa cikin aljihunsa ya juya ya tafi. Bayan wata 3, Salim ya je gidan Rehan, amma mai gadi ya sanar masa cewa Rehan ya ce duk wanda ya zo a ce masa baya nan. Ya tambayi mai gadi dalili ya ce bai sani ba, amma tun da Hajiya Bilki ta je, Ummi ta tafi da kuka da kayanta a hannu, amma bai san me ya faru ba. Tun daga nan jikinsa ya bashi akwai wani abu. Da safe Nila za ta fita suka haɗu, ya tambaye ta me ya faru a gidan Rehan da mami ta je. Ta ce masa babu komai. Sai da ya zage ta sannan ta gaya masa abin da ya faru. Da azahar ya wuce gidan su Ummi don jin me ya faru, ya haɗu da Nur a hanya za ta je makarantar Islamiyya. Ke, ya yi magana yana sauke gilas. Ta tsaya ta ce sunana Mariya wato Nur. Tsayawa yana kallonta ya ce kin gane ni? Eh na gane ka, dan uwan su yaya Rehan. Yauwa, Ummi na gida ne? A'a, tana gidanta. Ya buɗe motar ya ce ba ta can, ki gaya min gaskiya. Eh ta zo gida, mamanmu ta ce wai ba za ta zauna ba. Ba a san fa inda take ba. Ya Rehan ma ya zo ana ta neman ta. Sakin ta fai. Salim ya ce ina ta tafi yanzu? Gaskiya ba zan gaya maka ba. Islamiyya fa zan tafi, kan na makara. To shigo mu tafin kai ki Islamiyya. A'a, ni ba zan hau mota wanda ban sani ba. Aikin sani, yaya Rehan ne ni. Bara dai in gaya maka, duk da ta ce kan na sake na gaya kowa. Gagara ta tafi, can garinmu a Jigawa. Amma kar ka gaya yaya Rehan, ta ce kan na faɗa. Jiya kafin ta tafi ta gaya min. Salim ya ce na gode sosai da kika gaya min. Daga Gagarawa ina za a yi aje gida? Dan ta wasafa masa komai, kwatancen gidan tun daga tasha. Da yake ba ɓoyayyen gida ba ne, ya yi wa Nur godiya ya tafi. A yammacin ya tafi Gagarawa bai jira sai washe gari ba. Ya sa a yi ta da Ummi a gidan, kuma ta sanar masa duk abin da ya faru da shawarar da ta yanke, ta kuma roƙe shi akan dan Allah kar ya gaya wa kowa inda take. Bayan wata guda ya haɗu da Nur ta je gidan yaya Farida a Sharaɗa, shi kuma ya je wurin wani abokinsa. Suka gaisa yake bugun cikinta ko an ga Ummi, ta ce masa ba a ganta ba. Ta nuna masa yadda take cikin damuwa na rashin sanin inda Ummi take. Ta saki baki ta bashi labarin zaman da Ummi ta yi a gidansu da yadda ake wa Ummi gorin ta auri yaro ƙaninta. Ta ce yauwa, ka ce kai yayin yaya Rehan ne ko? Amma ba mamanku ɗaya ba ko? Ya ce eh. To wallahi ina gaya maka mamansa ce ta saka ya sake ta. Ba ta son ta, wai mummuna ce ta auri yaro. Da Allah ya auren yaro ba haramun ba ne ko? Kuma ai yaya Rehan babba ne yana da gemu fa. Ya ce eh gaskiya ba laifi ba ne. In dai mutum ya yi gemu ba yaro ba ne. A lokacin message ya shigo wayarsa, ta kalli lock screen ɗinsa, ta ga hoton Hajiya ne a kai, ta ce la, ka san wannan matar? Ya amsa da eh, ‘yar uwanmu ce. Inna lillahi, ta burge ni lokacin bikin siyaye Ummi, ta iya wanka gashi ta iya turanci. Ya yi dariya ya ce gaskiya ne. Nur ta ce wallahi duk ƙarfin hali nake, rashin ya Ummi har kuka nake. Rayuwarsu tana bani sha'awa da MD. Amma kawai ya sake ta. Na zata auren saurayi ya fi daɗi, amma na fasa. To tsoho zaki aura kenan? Ai shi ma yana son ta ba laifinsa ba ne. A'a, ba tsoho nake so ba, mai dai gemu kamar naka. Wai dan Allah ka je Gagara, baka ga yayi ummun ba? Abin da ta faɗa na farko ya bashi dariya, ya ce da na ganta ai da na gaya miki. Amma me zaki bani in nemo miki ita? Nur ta ce ai bani da kuɗi. Ba kuɗi zaki bani ba. Zan gaya miki, amma sai na nemo miki ita. Tun daga lokacin suka saba da Salim, lokaci-lokaci yakan bi unguwarsu don ya ganta saboda yana son surutunta. A haka ta gane yana shan sigari, ta yi ta masa mita ya ce idan ya nemo mata Ummi zai daina sha.
Haka ne yake jin daɗin mu'amalarsa da 'yar yarinya da ya auren wuri zai haife ta. Ci gaban labari. Hajiya sun daɗe tare da Ummi, kuma Ummi ta samu ta ci abincin da Hajiya ta kawo mata sosai ta ƙoshi, kuma Allah ya taimaka ba ta yi amansa ba. Bayan tafiyar Hajiya, Dakta ya kira Ummi a waya. Bayan sun gaisa ce, Nur tana gidanki ne? Eh kawu. Na san ta riga ta gaya miki komai ma. Bayan mun zo gidanki mun yi wannan magana, na yanke shawarar yin abin cikin gaggawa, saboda kar wani abin ya kutso ya hana. Na kira baban Maiduguri muka yi magana da shi. Da na tabbatar da ya amince, kawai sai muka je jiya. Na tafi da sadaki aka ɗaura, don hatta 'yan gagara ba su sani ba sai da aka ɗaura. Na san za a iya samun matsala ko daga gare su ko wani ɓangaren. Nan da sati ɗaya idan komai nata ya zama redi, zan ɗauko ta taimaki kwana ɗaya ko biyu sai mu wuce. Bakin Ummi ya kasa rufuwa ta ce alhamdulillah ala kulli halin. Allah ya ci gaba da faranta maka kamar yadda kake yi mana kawo. Allah ya saka da alkhairi, na gode sosai. Dakta ya ce ba komai Ummi, yi wa kai ne. Can Maiduguri kuwa Mariya na zaune ta yi shiru a zurfin tunani. Mama ta ce Mariya, wai menene? Ko abincin ki fa baki taɓa ba. Ta yi ajiyar zuciya ta ce wallahi mama tunani nake kawai. Tunanin me? Auren nan mana. Ni fa banda baba ya matsa ba zan yi wani aure ba. Ido ya mutu kwalli ba zai farfaɗo da shi ba. Kuma idan ina tuna wahalar da na sha a hannun iya, ko a mafarki ba na fatan sake yin aure. A sha, Mariya ba a fitar da rai da rahamar Ubangiji. Kuma ke ba tsohuwa ba, har yanzu da sauranki. Babu wanda zai ce kin haifi Ummi. Gashi albarkacin aure har jirgi zaki hau. Ta ƙarasa magana cikin zolaya. Mariya dai ta rausaye da kai ta ce wallahi mama bana ƙaunar abin da zai sake haɗa da iya. Auren nan ya sake mai da ni jikinsu. Mama ta girgiza kai ta ce akwai bambanci tsakanin Bashir da Yahaya. Kuma ai ba wuri ɗaya za ku zauna ba. Mama ta yi ta lallaɓa ta tana kwantar mata da hankali. Can gidan dakta kuwa, Farida kamar za ta kama dakta da duka saboda azabar kishi da bala'i. Sai dai Fafur ya mai da ita kamar mahaukaciya ya ƙi sauraron ta. Yanzu da safe Abdul ya kawo kai zai shigo falo, ya ji muryarta tana ta ɓaɓatu tare da amfani da kausasan kalamai wurin ci masa mutunci. Dakta ya fito ya fice ba tare da ya ce mata uffan ba. Kausar na ta bata haƙuri. Abdul ya shigo rai a ɓace ya kalli Farida ya ce mama, wannan abin da kike ba mutuncinki ba ne. Duk maƙwabta na jinki. Wannan zubar mana da mutunci kike yi. Haba yaya Abdul, ka san menene kishiya kuwa? Kuma kishiya da mahaukaciya? Ku ba ku san komai akan wannan lamarin ba. Farida ta ce rabu da shi, bakin ciki ya kashe ni, sai su ci duniya da tsinke da shi da ubansa. Banda butulci da zalunci irin na ɗan adam, duk halaccin da na masa ya rasa me zai saka min da shi sai wannan rashin mutuncin? Maimakon ya auro cikakkiyar mace da zan yi kishin da gaske da ita, sai ya ƙare a mahaukaciya. Ai da ita ta ma ya aura shine ƙarshen soyayya. Abdul ya ce ko ma wa ya auro hakan dai zaki mama. Wallahi ba ma bin abu bashi shine ma yake bin mu. Menene bai mana ba na kulawa a rayuwar nan? Shekara sama da 20 yana ƙara da ƙarfinsa saboda mu. Kuma lokaci ɗaya duk mu sai mu haɗu mu goya miki baya mu rabu da shi? Ba mu masa adalci ba. Kuma wataƙila da baki kori Ummi ba, da bai ce zai ƙara auren nan ba. Mugu a share da ta luluƙa masa yasa ya zaro ido. Ba shiri ya fice ya ba su da Kausar. Ta kalli Kausar ta ce ki shirya ki je gidanta ki damun da ‘yata. Idan ta ƙi ki ci ubanta. Tunda ba mahaukaciyar uwarta ce ta haife ta ba. Sannan ki tabbatar kin ci mata mutuncin da sai ta zubar da hawaye. Kausar ta ce zan yi, amma dan Allah ki kwantar da hankalinki. Kin ga fa yadda kike haki. Gaba ɗaya Farida ta yi kama da mahaukaciya tubura. Nur ko ta miƙe abinta a gidan Ummi. Don haka Ummin ta fara samun sauƙin abubuwa saboda Nur. Ita take bata kuɗin mota zuwa makaranta ta boko da Islamiyya. Yau Ummi ta ce mata ya kamata ta biya gida ta gaida Farida, amma ta ce ita ba ta son ta je gidan ta tarar da suna faɗa. Ɓangaren mami ma abubuwa sun mata zafi, da har yanzu Alhaji fushi yake da ita. Ga ɓangaren su Safiya sun hura mata wuta, dan zuba ido kawai suke a danƙaro musu kayan lefe. Sai dai zancen na nema ya shiririce dan Alhaji ma ya ce kar ta sake masa magana auren Rehan. Shi na fara da ya masa shine huruminsa. Kuma sanin halinta ya sa ya mata gargaɗi na gaske akan gidan da Rehan ya saya wa Ummi. Kausar ma ta je gidan Ummi, kuma hankali kwance ta tarar da su har da Rehan suna kallo babu abin da ya dame su. Da haka ta kasa sakewa ta yi rashin mutuncin da ta ƙullo duba da yadda Rehan yake muzurai. Hankali kwance Ummi ta karɓe ta, ta karrama ta. Ta ce dama mama ce ta ce Nur ta koma gida. Rehan ya ce saboda me?
Haka dai ta ce, to ai mu mun yi magana da dakta, ya ce ta yi zamanta, ta dinga zuwa makaranta daga nan. Amma Nur, kin ji abin da mamanki ta ce ko? Nur ta turo baki ta ce, ni na tambayi Abba ya ce in zauna, zan koma amma ba yau ba. Juyin duniya Nur ta ce ba inda za ta je, ita fa mama ba santa take ba, don kullum cikin mata faɗa take da zaginta. Gagarawa. Kai Awalu, daga kai har Alasan kun kashe zuciyarku. Kalli yadda rana ta take sai baccin asara kake yi. Ba za ka tashi ba? Ta yi magana tana duka ƙofar ɗakinsa, amma ya ƙi tashi. Ta gama ɓaɓatun ta yi buris da ita, haka ta ƙyale shi ta koma sashenta, ta ɗebi ruwa tana alaula. Ta ɗago za ta tashi ta ji an yi bil da ita gaba ta dungura. Cikin gargaɗi da maye ce, ke banzar tsohuwa, ban gaya miki babu ruwanki da ni ba? Ko kin tashi karki tashan, ban hana ki shiga harkata ba? Da ƙyar iya ta motsa, wani jiri ya dinga ɗibarta. Ta ga gari yana jujjuya mata. Kanta Ankara ya sake surata ya jifa da ita kamar tsummo kara. Ta kurma uban ihu amma ba kowa. Ya dinga jifa da ita tana ihu. Ta koma kakari, jini ya fara zuba ta hancinta. Ya sake surarta yana tangaɗi ya nufi wawa kekiyar rijiyar da ke tsakar gidan. Gadan-gadan ya nufi rijiyar yana tangaɗi. Amaryar Kaliyasa ta kwala ihu da salati bayan ta shigo daga cefane. Bai kai rijiyar ba, ya sake yin jifa da ita. Ta tafi da gudu tana kiran sunan iya. Sai dai jini ke ta zuba ta hancinta. Awalu ko cikin maye yake ta masifa. Sai da na gaya mata babu ruwanta da ni, amma ta ƙi ji. Dama a ƙule nake da ita, ta zagi babar mu jiya. Du ta tsane ni saboda bana bata kuɗi. Ina kallo har kaza ta mara don tana jin haushina. Wallahi wiwi na ta fiye min wannan tsohuwar banza. Yana gama magana ya juya yana tangaɗi ya fice. Da gudu amarya ta fita tana kururuwar neman agaji. Mutanen gida suka fara shigowa, iya na kwance ko motsi ba ta yi. Da kyar aka samu abin hawa aka tafi da ita asibiti. Daga can asibitin suka ce sai dai su je can babban asibiti, ba za su iya duba ta ba. Can garin Kanon Dabo kuwa, Ummi kamar ta taka rawa, saboda ranar dakta zai ɗauko mata mama daga Maiduguri. Ita da Nur sai aiki suke. Ga cikinta ya fito sosai har ana ganin tudunsa a rigarta. Dakta ko tun sassafe ya tafi Maiduguri don ya ɗauko Mariya da shi da abokinsa. Can Maidugurin ma an shirya musu kayan abinci, an yi wa Mariya lalle, ta sha gyaran jiki kai ba ka ce ta haifi Ummi ba. Ana gobe dakta zai je suka ɗan gayyaci mutane da ‘yan uwa aka yi walima a can Maidugurin. Anti Maryam ta kalli Mariya ta ce wai duk murna ganin angwance haka? Bakin ki ya kirfuwa? Haba Anti Maryam, kin sa na ji kunya wallahi. Kawai zan ga ummi na ne, shine nake ta jin daɗi. Kai Mariya, ke san baki da alkunya? ‘Yar fari ce fa. Ta ɗarau sai da kai ta ce shekarar mu nawa ba ma tare. Sai in dinga jin kamar ta koma ‘yar ƙaramarta, ‘yar baƙar ‘yata mai kyau. Na gyara duk wasu abubuwa marasa kyau da suka faru da rayuwar ‘yata. Wallahi Anti Maryam har yanzu ina jin tausayin Ummi. Rayuwar da ta yi ta kasa zama tarihi a wurina. Kuma zuwan da ta yi na ƙarshen nan kamar akwai wata damuwa da take ɓoyewa. Fata na Allah ya sa ba wata matsala bace a gidan auren nata. Allah ya sa ta daina shan wahala. Kan ta kai maganar gaba ɗaya hawaye ya wanke mata fuska. Mama ta ce Mariya, ba za ki daina ɗora ranki damuwa akan abin da ya wuce ba ko? Ga bawan Allah nan sun zo. Ai sai ya zaton ko son shi ne ba kya yi. Dakta ya sallama tare da abokinsa suka amsa masa suna masa sannu da zuwa. Suka shiga ɗakin da aka saba saukar su, ya kalli maman Ummi, ya tuna magana Farida. Ta yi shar da ita, sai dai ya mamakin ganin tana kuka. Ya kalli mama ya ce mama lafiya take kuka? Anti Maryam ta ce daga yin zancen Ummi, shine ta hau kuka, ta ki barin abu ya wuce. Kullum ta tana rayuwar Ummi sai ta yi kuka. Abu ya riga ya zama tarihi? Mariya ta ce Anti Maryam tun tana kan cinya ta fa aka ƙwace min ita, kuma fa ita kaɗai ce da ni. Mama ta ce to da mutuwa ta fa, ya zaki? Da sauri ta ce a'a Ummi ba za ta mutu ba. Babanta ya mutu, ƙaninta ya mutu. Idan ta mutu ya zan yi? Dakta ya fuskanci har yanzu jikin nata da saura, kuma tana rayuwar Ummi shi ke sa jikin nata yake motsa akasari. Da aka ce shikenan ya isa haka. Ke da zaki koma Kano ma? Duk lokacin da kike so zaki ganta. Za ku koma kusa da juna. Kamar ƙaramar yarinya ta goge hawayenta ta ce ni so nake ma ta koma ‘yar ƙaramarta kamar lokacin da iya ta ƙwace min ita. In dinga goya ta. Idan na yi mata wanka ne mata kwalliya. Amma kawai iya ta ƙwace min ita. Ga zafin mutuwar mijina. Ya ɗan ƙura mata ido.
Ba a ƙasa Ummi ta ɗauko shagwaɓa ba. Dodo Ummi ta nan kamar ya shagwaɓa nesa ba kusa ba. Ya kalli su Anta Maryam ya ce su ɗan ba su wuri. Bayan sun fita ya matsa gabanta ya ce, haba maman Ummi, idan mijinki ya mutu yanzu ba gani ba? Ta kalle shi ta ce, kai ba Bashir ba ne, yaya Yahaya ne. Ba na so kai ma iya ta ce na kashe ka. Wai iya ta ce ni na kashe baban Ummi. Ya za a yi na kashe shi? Da ya magana hawa yana ci gaba da mata zuba. Ki manta da magana iya. Ya kamata a ce memorin ki na tuna abubuwa masu daɗi. Idan bebi kike so ki yi addu'a Allah ya ka miki ƙanin Ummi, sai ki ta goyawa. Ita yanzu Ummi tana da mai goya ta. Da ɗan ya shiru kamar wadda ta farka daga baccin da take. Ta ce, kai, Ummi fa ta yi aure, kuma ni ma sai na haihu? Ya yi murmushi ganin kamar tunaninta ya dawo. Ya ce, idan kika ci gaba da kuka da tuna abin da ya wuce ba zan kai ki ganta ba. Haka ya ta rarrashinta. Dama ta nasu mama sun haɗa mata kayanta, suka raka su har mota suka kama hanyar Kano. A'a, to Allah ya nufa. Abokan hira, yanzu abin da za a yi rabuwa za mu kashi biyu. Rabi ku tafi da nan ƙirjin Farida, ni dai ina cikin 'yar tawagar ɗauko amarya. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Da ku har kullum.